Shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
A'a. Musa?
A karamu kallau. Baka da yamma.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Hanzu ana kayan wannan robar?
Ta. A karamu kallahu, da dai zan yi wani abu sai na ce a'a, duk abin da za a yi a rayuwa shi babba babba ne. Kuma bin na gaba bin Allah.
Haka.
Eh, sai na ce to malam, zan zo wajenka bisa abubuwan nan da suka faru ni da kai. Don Allah malam, wannan abubuwa su tsaya iyaka haka. Saboda wannan harkar da ita muke dan samu, muke ci muke sha, 'yan sana'a, 'yan dabarun nan da muke yi a karamar kallahu, muna cin abinci da shi. Sai na ce to maimakon a ce abu a haka a haka mu zo muna abubuwa da kai zaka kashen kasuwa. Sai kuma na yi wani nazari na ce a'a, laifina ne. Me isa tun farko ban zo gida na ɗan kawo ɗan wasu abubuwa da za su taimaka ma? Kaga kamar yanzu nan gidan zan iya samun wasu abubuwa a gyara ma. Ka ca bakin ka kai shiru, ka gyara min harkar nan ta ka ke ka turo min mutane ma.
Malamin mata, malamin mata.
Musa, ina zaton kayi hankali. Ashe har yanzu sha-sha-sha ne kai. To ji ka sake ji. Wallahi wannan harkar ba zan daina maka faɗa a kanta ba. Kuma wallahi ba zan ƙyale ka a kanta ba. Zan yi bakin iyawata wallahi daga nan har raina ya fita. A'a. Kuma ka sani abin da kake so ka ce za ka dinga tunani ka kamun, ba na da buƙatar komai gurin kowa sai gurin Allah. Wannan iya shege da lalatar da kake yi, wallahi sai na yaƙe ka a kansa. Ka zo ka yi wata shiga, kai sai a rantse limamin gaske ne. Bayan in an ce ka kai fatiha sai an samu wata matsala. Kuma ka zo ka riƙe carbi, mutanen da suke riƙe carbi Allah suke roƙo, manzon Allah suke yi wa salati, tasbihi suke yi. Kai ka riƙo mata kake mu'amala da su, kake keɓewa da matar da ba taka ba. Babu inda shari'a ta ce kai wannan, kuma ba a san me kake gaya musu ba. Kuma a jikinka duk inda musulunci yake bai yarda da gunki ba, kowane iri hoto ma musulunci bai yarda da shi ba, amma ka saka wa kanka bala'i. To wallahi baka isa ba, kuma ba zan bari ba. Kuma in dai wannan harkar za ka yi, ina gaya maka wallahi duniya sai ta ganka tsirara.
Kamar yaya?
Wallahi sai duniya ta ganka tsirara, sai an ma bintir, wallahi sai an ganka zikitir. Ka bari ka ji tsoron Allah shine mafi alheri. Da zan gaya ma wani abu mafi alkhairi, da ya fi alkhairi gare ka ka riƙe. Wannan abin da ke annoba ce ta imani. Wannan abin da kake yi zaizaya ce ta imani. Imaninka ne ike zaizayewa, ya kamata ka gane. Haɗa Allah da wani tantal bateta kenan fa.
In wallahi malam ma har kwanan nan jaki na binne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yi ƙoƙari ka da musulunci. Dan muna kokonto wallahi.
A'a, kamar yaya?
Ai duk mutumin da ya haɗa Allah da wani, ai shi Allah ba a haɗa shi da kowa wallahi, sai ibanka da naka. Wallahi ka kiyaye ka koma musulunci.
Shikenan. Tunda dai ni ne maka tauna ne maka haɗiya baka gani ba. Na lura ɗan abin da nake samu hassada ta shiga ciki, to babu matsala. Ni kuma zan sa ma laya a ciki, ba za ka kai gobe ba.
Ba zan kai gobe ba. To me za a yi? In ban kai gobe me za a yi? Gaya min me za a yi? Kai ka sai ka zauna tutur? Tsaya ka ji do Allah. Ni na yi imani da Allah. Shi ya yi ni, shi za ya kau da ni.
Amma ba mai datti irin ka ba wallahi. Ka ji ɗaya? Na biyu kuma an gaya ma tsoron mutuwa nake yi? Ka je ka gaya kowa yanzu in ta zo madalla. Allah karɓi mu da imani. Ba na tsoron mutuwa, ba na tsoron mutum, ba na tsoron duk abin da ake ba wa mutane tsoro, ba na tsoron sa. Sannan kuma da duniya da abin da yake cikinta ina roƙon Allah ya nesanta da su. Sha sha sha. To ka bani guri. Na ɗauka hankali kai ka zo kai.
Yanzu na fara san duniya. Yanzu na fara san duniya.
Akwai aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin waɗannan mutanen suna wanzuwa a duniya. To wallahi tallahi mutane suna cikin haɗari. Ba shakka sai an tayar. Malamai ku taya mu. Wallahi ba za mu iya ba. Malamai ku taya mu.
To na gaya muku yauwa, ba na magana biyu, magana ɗaya nake yi yauwa. Saboda haka ku je ku kawo min shadda yadi 10 fara kuma gizina. Ku tashi ku tafi gizina. Kuma in ba ku kawo ba duk abin da ya same ku ba ruwana. Kuna kwance sai dai ku ga wani abu yana wannan kiyau kiyau.
Malam, barka da aiki.
Aikin me kika ga ina yi? Wanki kika gani ina ke ko guga? Faɗi bayanin ki kawai ga me yake tafa da ke. Wait, wait, wait. Tsaya na ce. Idan kika zauna ma ki neman bayani, ai ban cika malamin naku ba ma ni. Ai mutunci ya zube. Ɗauki guda ɗaya. Ɗauki guda ɗaya ki bani. To ki saki ranki. Yana zuwa saurayinki ko ya daina zuwa? Haba da Allah.
Amma malam da matsala fa.
Menene ya faru?
Da matsala, an riga an gama shirye-shirye komai da komai, amma yanzu gaba ɗaya ya canza min.
Ya canza miki. Kika ce?
Idan na kira sa fa ko wayata baya ɗauka. Kuma wallahi ni ina son sa malam.
Ki kwantar da hankalinki yarinya. Mu ga hannunki. Ungo. Guga.
Za su nisanta mu ga Allah.
Rike.
‘Yan uwa tsoron Allah.
Damƙe hannun. Kin ji sanyi?
Na ji malam.
Kin ji sanyi?
Na ji.
Malamin mata.
Za ki iya kwana a nan?
Kwana kuma malam. To in ce wa iyaye na me?
Ni ban da iyaye. Goruba ce a'a kanya ce ni kaɗo na akai.
A'a ni ba haka nake nufi ba.
To in ban da abinki ki ce min wai iyayenki me za a yi? Kuke zuwa makarantar kwana bodin ku shekara 8 har sai an yi waye a yi waye a yi waye wata 8 ku tafi NYSC ku yi waye, mu an rena mu dan mun ci a kwanan me?
Ni fa malam fa ba ni abu na ce ba, kawai zuwa ne buƙata ta ce ta kawo ni gurinka. Kawai sai in kwana daga gurinka daga zuwa? Sai in kwana?
Ba za ki kwana ba kenan.
Ni gaskiya ba zan kwana ba. Ta ya za a yi malam? Ni fa buƙata ta fa na kawo maka fa. Kawai sai ka ce in kwana?
To shikenan. Me sunanki?
Sunana Asama'u.
To abinda za mu yi da ke yarinya, zan taimaka miki insha Allahu. Amma wannan magana ki rufe ta kinji? Kan ma ki gaya wa kowa ga yadda muka yi. Eh, ai dama ba ni ne nake son kwanciyar ba, aljanu su ne dama in suka ce irin waɗannan abubuwan saboda kamar yankan wuka su suke da buƙatar kwanciyar, ba ni ba ne. A'a, ki barin gaya miki yarinya, ni san da aka yi yunwa ma ban ci fara ba. Je ki zo gobe ƙarfe 9 na dare, kin ji? Maza kuma ki zo ke kaɗai, kin ji?
Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata.
Wasu su shigo. Amin. Wash. In ya bayani?
Sannu malam.
Yawwa.
Ya aiki?
To aiki mun gode wa Allah.
Ya ƙoƙari?
Ƙoƙari yana wajen kwarto.
Ana ta ƙoƙari malam.
To.
Ai.
Ai da ma zuwa ne in maka godiya.
Ai na gaya muku na ce insha Allah.
Malam, aiki fa yayi.
Ragonku da aka kawo, aljanu ne suka cinye shi tas.
Malam, aiki yayi fiye da inda baka tunani.
To.
Komai ya canza yanzu, an dawo zaman lafiya.
To.
Inda ka san ma ba a taɓa yin wani abu ba.
Na gaya muku.
Amma kuma fa malam, wani hanzari ba gudu ba.
To.
An kashe maciji ba a sara kai ba.
Me ya faru?
Malam, ai wacce na gani yanzu ta fita. Ai ita ce wacce yake so din.
Kika ce me?
Ita ce wacce yake so.
Yarinyar da
Wacce na zo a kanta aka yi aiki.
Wadda ta fita yanzu?
Ita.
Za a samu kura?
Ita ma din sai a je a nemo ta.
Ku kawo min zakaru guda 30. Ku ga aiki da cikawa.
An gama, malam.
Kawai ki tashi yanzu, maganar da nake gaya miki, a je a nemo min zakaru manya kartai masu jan kai.
An gama.
Ku ga aiki da cikawa.
An gama, malam. An gama.
Malamin mata.
Ki je kawai. Haba. Haba da Allah.
Na gode, malam.
Haba da Allah. Haba. Kai. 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 Haba da Allah. Ki taho da tumatir.
To malam.
Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuƙa, don farace, don farace.
Yarinya.
Na'am.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu in dai muna raye ba wanda ya isa ija ki a ƙar. Haba, in ban da ma rayuwa da ta yi rayuwa, irin ku guda nawa ne? A ce mutum ya samu kamar ki ma ai sai i gode. Irin ku guda nawa ne a rayuwa? Dan ma mu ba mu san me aure ba ne. Ka daki matarka, ka kori matarka, ka wulaƙanta 'ya'yanka, kuma ka gudu ka bar su shekara da shekaru. Wa yake haka? Haba, na taba zuwa, na taba zama a Australia. Akwai mutumin da na gani balarabe ne. Kinga ɗansa shi ike goya shi ya kai shi makaranta a gadon baya, ya buɗe wa matarsa ƙofar gida, ya buɗe mata ƙofar mota, yi mata wanki, yi mata guga, ya lallaba ta, ke har girki yi wa matansa suke. Amma mu nan sai ya ga mutum wai idan yana kyautata wa matarsa sai a haɗu a dangi sai a riƙa wallahi ta yi mar asiri, wa haba, wallahi ta yi mar asiri, ai ba za mu bari ba. To ba wani abu ba ne yake ka haka, sanin me muhimmancin aure duk me yake ka haka, so da ƙauna. Haba, kwantar da hankalinki. Yau wata rana, yau wata rana?
Yau Asabar.
Yau wata rana?
Yau Asabar.
Malamin mata.
Wannan shege katsinka kenan. Wannan shi ake kira lallakowa kargo. Wannan shi kuma caccaka kwanika.
Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu.
Kin ga wannan sunansa da wa kuka zo. Shi kuma wannan sunansa in ka gama ka rufe. To abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Rike min wannan. Kin gan shi yarinya, shi za ki tafasa shi. Idan kika tafasa shi, ruwa ya tafasa, sai ki baɗa wannan maganin. In kika baɗa wannan maganin ya huce, sai ki yi alwala da shi. To zai zo dan kansa. Sannan kuma ana gama wannan sai ki ɗebo wannan ruwan da kika yi alwala ragowar ki kawo min.
Na kawo maka kuma?
Eh, sha zan yi. Ni kuma in na sha ba ni ne na sha ba, yar madaba ce ta sha da ita da bulƙyaƙƙyau da makalu. Kin san makalu? Yana nan a makarkata na.
Ta ya za a in santa?
Mu muka santa. Yarinya, yarinya.
A'a.
Kina sallah?
Ni ko me zai hana ni yin sallah, malam? Ibada ce.
A yau nake nufi.
Ina yi mana.
Na gode, na gode.
Amma na je can gidan dan uwan nawa.
Eh.
Na je an kai mata magani. Sai aka ce min ai tana nan wajen ki, ce to bari in zo in gani.
Hakika ba ta nan. Ai tana gidan ta tafi gidan malam. Can ta koma an mai da ita gidan malam.
Aha, wani sabon malamin kika sake ba wancan ba?
A'a, wancan din ne dai. Wancan din ne, baka ga ba inda ya dinga faɗa.
Ya dinga faɗa yana cewa dan me shi fa baya son aikinsa fa da gaggawa. Ya kamata duk abin da za a yi aka ba a hankali Allah zai ba da lafiya. Kuma dan me za a ɗauke ta, dan me za a ɗauke ta irin wannan ba za ta ji sauƙi ba. Ta kaga wancan da ta je ta kwana ɗayan aka mai da ita, abin ya sake dawowa. Shine na sake mai aka sake mai da ita kwana na biyu. Yanzu ka san da yanzu kwana na uku ku zuwa na huɗu kenan za ta yi. Saboda ya ce baya son ana irin wannan gaggawan. Ka gani? Shi sa yanzu na ɗauke ta sai na je na kai ta, kuma ya ce a kawo masa don wancan na biyan ukun da na kai ta, ai shine ya ce a kai masa tarwaɗa. Na kai tarwaɗan irin masu mai katon kan nan mai zuzuzuzuzuz ɗin nan, to in ta taɓa aljanin zan ga yayi zullo haka in yayi, to shikenan aljanin suna fita kenan. Shikenan na ce to na ji. Sannan kuma ya sake cewa yanzu ma cewa ya aka da take can din, ya ce zai ce a kai masa abin nan talotalo guda biyu, in aka kai su to in Allah da komai zai yi daidai in kai masa. To sai na gama sai na tuna ashe dan autan mu Hamu ai yana da ba yana da gidan gona ba, ya zuba su wancan karan na gan su kanana kanana, na san yanzu sun girma za su isa kame. Sai in je sai in gaya masa sai ya bani guda biyu sai in je a kai masu. Ka ji dalili kenan da yasa ba a same ta ba, tana can.
Lalle ke ma ina ga Allah kin yi gamu. Allah ke ma kin yi gamu. Dan me zaki ɗauki yarinya ki kai mu wani katon banza can ba tare da kin je kin yi shawara da mu ba? Wato ke ma ke kaɗai zaki yanke maka ki hukunci ko?
Ai bakin shawara ne ba. Da na kai ta ya ce kan in kuskura in gaya wa kowa, idan na kuskura na gaya wa kowa yarinyar nan za ta mutu. Idan ta mutu kuma ni kuma ba ni ma abin sai ya bibiye ni, ni ma kaina ina cikin tashin hankali. Ka ji dalilin da isa ne shiru kenan.
Yanzu ke tsakaninki da Allah ki zo ki buɗe baki ki dibi tsabar ido na ki zo kina gaya min wannan magana. Ki ɗauki yarinya ki kai ma wani shirgegen ƙato, ƙaton banza ƙaton kwabo. Ki zo ki samu kaji girɗa girɗa ki yanke kowace rana ɗaya ki kai mu ƙaton banza a dukur a duduk a gasa masa kaji ya je ya kama ci, kuma sannan ga yarinya. Sannan kuma don tsabar ɗamsil basira ta toshiyar basira irin taki. Sannan wai kuma ki zo ki ce wai a samu wai talatalo talatalo talatalo, a'a jimina za ki kai. Allah na gaba ma jimina zai ce ki je ki kai masa. Sannan shi kuma Hamu a'a da yake shi alkaduna giji banza ne, a ya je ki wata bayan Allah ki je ki kwaso masa ko alƙur'an ba zai baki ba. Bari in ga miki gaskiya. To bari in ga miki, kin ga daga yanzu wannan maganar an yi an gama. Ba zan ƙara yadda da a ɗauki wannan yarinya a je a kai mu wannan ƙaton zai zauna da ita ba. To ni ba da ni ba, ya ai ba ke kaɗai ce kike da ita ba, ɗa ai na kowa ne. Kuma dukkaninmu nan an ce mu an ba mu kiwo ne, dole ne mu kula da tarbiyyar wannan yarinyar da lafiyarta. Saboda haka na baki nan da awa, nan da lokaci kaɗan ki je ki zo da wannan yarinyar, ki je ki ɗauko ta ki dawo da ita, ko kuma ni zan je in tanadi lafiyayyar wani bakin wuta in je babbaka gidan wannan bokan. Bari in ga baki ji na ga shi ɗin banza, shi ɗin wofi. An gaya miki cewar gashin bakin ɓera na ba mu zuru tsoro ne. Kuma bari in gaya maki, matuƙar ina raye ni nan da kike gani ba zan taɓa yadda, ko kuma mu al'ummar wannan yankin ba za mu taɓa yadda irin wannan mummunan abin ya ci gaba da gudana ba. Saboda in mu ne yau to gobe fa 'ya'yanmu ne. Saboda haka dole ne za mu ɗauki mataki akan waɗannan ɓata garin, sai mun tarwatsa su a cikin wannan al'ummar tamu wannan ɓata garin. Bari in ga miki gaskiya, kuma maza maza ki je ki ɗauko ta, ko kuma da ke da shi duk mu haɗa a tafi da ku. A'a wai ke kina jin tsoron sa ko? Ke kina jin tsoron kar a faɗa ya mutu, to ya ɗauki ran nata. Na baki maza ki je ki taho da wannan yarinya, ko kuma ki ga abin da zan yi.
Ai wallahi sai dai ka tafi. Wallahi ba zan je in ɗauko ta ba ya jawo min bala'i da masifa bayan ga abin da ice zai same ni, ni kawai abu ya je ya same ni. Ta zamanta a can tana shan maganinta, tana yana kula da ita, ya fi min sauƙi akan ya je ya ja mana jaraba da masifa. In je na san irin wannan gidan nashi aljanu da suke da yawa, ya zo ya ja min aljanu da za su zo su kashe ni ko su lalata min rayuwata, ba zan yarda ba. Kai faɗan ka dai ka gama, tana can garar min ta zamanta a can, za ta dawo ba. Ta kwanciyar ta ta huta, wallahi Allah tana samun sauƙi, ba zan yadda ba.
Ala gafarta malam.
To ina sauraron ku.
Mu ne dai muka dawo.
To.
Masu maganar shadda.
Wanda na ce ku kawo min shadda fara.
Mu ne dai.
Gizina. An zo da shaddar?
Shadda bai samu ba malam.
Kamar yaya shadda bata samu ba, sai menene isa mu?
Sai dai kuɗin shaddai.
Kuɗi za ku ga mu? Ni za ku gaya wa kuɗi?
A'a malam, ayi.
Menene Allah bai mun ba? Talaka ne ni ne ko me? Nawa kuka zo da shi yanzu?
Malam, mun zo da 5,000.
Dubu nawa?
5,000.
5,000?
5,000, malam.
Dan iyayenku ni za ku zo ku yi wa magana 5,000? ‘Yan banza, ku zo ku ce min 5,000? Ni na yi kama da wanda za ku ba wa sadakar 5,000?
A'a malam, a yi haƙuri.
Yo, ko a titi kuka ganna ne haka kwa ban biyar?
Malam, wallahi da ƙyar muka samu 5,000 ɗin.
Kaga ‘yan banza. Ku ‘yan ina ne?
Madabu.
Madabo? Ke ‘yar Madabo ce? Kin san Arzai?
Nan Madabu. A tsakaninmu ma ba nisa, malam.
To kin ci darajar wallahi tallahi Madabo. Malamai na suna Madabo, suna Adakawa, suna Arzai, da na ci miki mutunci. Ke ‘yar ina ce?
Ni Asmaila ce, malam.
Sumaila. To kun ci darajar Kawu Sumaila, baya rena mutane, baya muzanta mutane. Da mulki yayi babu mulki ma iyi kawu, kun san ai Kawu Sumaila. Ku tashi ku bani, ku tashi ku fita, ku tashi, ku tashi. Munafukai ɗan banza.
Malamin mata.
Ke kin ci albarkacin mutanen Madabo, Adakawa, Arzai. Iyayenmu ne a wajen. Ke kuma wanda mai ɗan kuma to kin ci albarkacin Sumaila, kin ce min ke ƴar Sumaila ce. Kin ci albarkar darajar Kawu Sumaila, mutumin kirki ne. Me zan ce da Kawu Sumaila? Iya mutunta malamai, iya son malaman addini. Sai ga kiransa na je can gidansa.
Malamin mata.
Ice ga wani ɗan kaso saboda addini, na ce to gashi mu ba ma karɓar kuɗi. Ice ba komai sai ka karɓa, gafarta malam, ina gafarta yana gafarta. Sai ta bayan hannu na karɓe kuɗin wani kaso. Ku ta wa'azin, ku ta wa'azin ku.
Assalamu alaikum. Kai kake sallama ne?
Ka bari kawai, malam da madanga. Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Ka gane uzuran uzuran. To wallahi wata masifa ce ta zo mana garin nan. Wani babban bala'i ne ya diran mana a garin nan. Yanzu na je wajen yar uwata, ka dubi duk irin hankalin baiwar Allah nan. Wai amma don tsabar toshewar basira irin tata, wai har ta yadda da wani mugu azzalimi, wani malam boka wanda ya zo ta ɗauki wannan ƴata mu ta je ta kai ta wajen wannan bokan, sai faman azabtar da ita yake. To wallahi malam na madanga, kaga wani abin da ya dankaro wannan unguwar tamu, wallahi sai mun tashi tsaye. Na farko mu yi da jiki da jininmu, sannan kuma mu je mu haɗa da hukuma ta 'yan sanda, jami'an tsaro duk.
To kai, a'a,
A da Allah. A kai, a shikenan, kai ana ruwa ya ci makaɗi, kai kana ganga ta jike. Ina ga maka abin da yake damuna, ka zo kuma kana ta faman dariya.
ai, iya haƙuri, ba wai da ba.
Allah haushi ka bani ma.
A'a, kai abin da isa me ka daban. Kuma wannan wai da kake ganin kana cewa sai mun haɗa da jininmu da ƙashinmu da tsokanmu da masu, to sai an haɗa da masu unguwanni. Ba wai mu kaɗai ba individual, akwai mai unguwa, akwai dagaci, akwai hukuma
Na jami'an tsaro.
na jami'an tsaro. To in gaya ma gaskiya, abin da ya samu Abdullahi daban, abin da ya same ka daban, ni abin da ya same ni daban.
Ka ce abin gama gari ne.
Ai in kana jin a karaɗa, a karaɗa, to wannan malamin shine a karaɗa. Mugu, azzalumi, tantiri.
To in Allah da duk abin da za mu yi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Wallahi mu je mu tashi wannan mugun, ba za mu taɓa yadda a zuwa ɓata mana unguwa muna raye ba, inda dai mun mutu ne to da shi kenan.
To bari in gaya ma gaskiya, sai mun tashi tsaye. Mu haɗa da mai dagaci, da mai unguwa, da civil defense, da vigilantin, da ɗan sanda.
Daga nan gurin wajen Rabebe zan je in je in same shi. Allah an gama.
Ka shaida mar. Ni kuma nan zan yi wajen bura.
To.
Ai Aisha zaki mamaki. Zaki ga ikon Allah nan gun da na kawo ki, ai aiki kamar yankan wuka. In dai da kuɗin ki yanzu ne, aiki ya ƙare.
Wannan haulaka yalhaquna suhura. Fahaman li rabbika an takuna ila bakan min yawma maudika rahikan masarura.
Sannu da zuwa, malam.
Yawa, sannunku.
Barka da fitowa.
Muna lafiya.
Lafiya lau, malam.
Hajiya, ya yau?
Alhamdulillah.
Ya zamani?
Mun gode Allah.
Madalla.
Ya fama da jama'a?
To gashi nan ana ta yi, hajiya.
Ka gane ni, malam?
A ban ga ɗan adam ba in ga 500,000 a kullum. To yaushe kwa zan gane ki, hajiya? Wannan izo i fita, wannan izo i fita, yaushe?
To ni ce babar yaron nan wanda na kawo mara lafiyan nan mai haka ɗin nan yana dariyan nan.
Wai ɗan banzan ɗa kenan.
A haba malam, ya kuma ɗan banza? Ai ba a banzatar da mutum, sai dai ka ce ɗan kirki.
Hajiya, ku kuke fa irin wannan abubuwan ba manufa. Kullum burinku akan rigimar gado, maganar kishiya, ko maganar dai a haifi 'ya'ya maza. To ba shi yasa kuke ta haihuwar 'ya'yayen ba, kuke ta haihuwar 'yan wiwi.
Ai yaro ya warke, ya samu lafiya, alhamdulillah. Ni ba abin da zan ce da Ubangiji sai godiya, kuma na ji daɗin aikinka. Yanzu yaro yana kwari, yana can yana harkar naira. Kullum alkhairi yake kawowa gida.
To.
To wannan yar uwata ce. Na ba ta labarin aikin da kai wa yaro na. Kuma ta je ta ga yaron nan, yaro ya warke lafiya kalau, yanzu yana kwari yana kasuwanci. To shine nace zan kawo ta ita ma domin da nata matsalolin. Tunda daman nace maka zan ringa kawo maka mata.
To.
To ga ta na fara kawowa yanzu.
Muna godiya. Ya sunan malamar?
Sunana Malama Aisha.
Malama Aisha, me babban suna kenan. Ba sai kin mana bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ina malam, har sai an ma bayanin me ike tafa da mutum. A gaya miki abin da ike tafa da ke shine aiki malinta. Yo in ba dan ta ji daɗi an mata ba, ta kewayo da ke. To, yo in zalunci nake, yaushe zan kai yanzu? A'a. Yo kuma ki zauna kina babu bayani, ina ba da anan. Ai malam ba malam. Ki zo ki bayani kuma abin da ya kawo ki, ai ba malam. Ai da an tafi.
Ni na ga zahiri.
Da ba ki ji daɗi ba za ki kawo ta ne?
Ba zan kawo ta ba gaskiya.
Da zalunci nake zan kai yanzu.
Ai malam ɗan baiwa ne in gaya miki.
Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata.
Malama Aisha, akwai maganar hawa. Hawa kikai ko kuma hawa akai da ke?
Me kuma, malam?
To ai hawa'i na gani. Eh, kin san in dai ka zana ka ga gidan uku, to zaka ga hawa'i kuwa a ciki. Eh, hawa ne, maganar hawa ne. Kin hau wani abu ne kwanan nan?
Na hau jirgi ne.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Akwai kuma maganar sauka. Sauka kikai ko kuma sauka akai da ke?
Sauke na akai.
To. Akwai maganar rikicin gado ko?
Kai, amma abin da mamaki, malam. Ya aka yi ka sani?
A gidanku wane ne Rabi'u?
Rabi'u?
Eh.
Ai kuwa kanin mijina ne, malam.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya.
Shi ya hana a raba gadon kenan. Zuwan ku kotu tara.
Gado, malam? Ai ko abin da yake tafe da ni kenan.
Wai gashi nan mun ga bayanin ya faɗo.
Za su nisanta mu ga Allah.
Kun yi na ƙarshe. Daga wannan karin kun yi na ƙarshe. Kun gama zuwa kotu. Shi yayi kaka gida, ya shiga ifita so ike sai ya murɗe muku hakkinku. Ya kai ya kawo, ikai i kawo. Ba za mu bar shi ita buka wani abu ba. Za mu samu 200,000 a wanki.
Ko ma 500,000 ne, malam, zan iya bayarwa in dai akan gado na ne.
A ba mu 200,000 a ga aiki.
Za mu je yanzu, za mu kawo kuɗin, malam.
A je a kawo mun kuɗi a ga aiki.
Insha Allah za a kawo, malam.
To.
Da Allah ba mu sa'a.
Tun da kuka ji ina maganar kuɗi, ni ba damuwa ta ce kuɗi ba. Mutanen ɓoye ake baiwa.
To An jima dawo.
Yawwa. Ku je.
Za a kawo kuɗi insha Allah.
Ai haushin kuɗi nake ji in dai ban gansu a hannuna ba.
Allah ka ba mu sa'a. Amin.
Malamin mata.
A kawo min kuɗi. Bacin raina in ga kuɗi.
Ili ilu. Ili nawa.
Yawwa, na wannan mijin nan naki wannan wanda suke kin nan.
Eh eh.
To yau na gan shi.
Dan Allah.
Na rantse da Allah.
Ka gan shi a ina ka gan shi?
Shagon POS ɗin na wannan gamban nan.
Kai ilu.
Ina miki ƙarya ne?
To me zan damƙa maka kuma?
Kuɗi, ai labari na ba abin da ba ne.
To ilu, ai dole in baka wani abu ilu. Wannan labari haka? Ilu gashi, na gode ilu.
Ah, to na 10 kuma, ai ni ban ma an kara ba sai yanzu.
Ilu ka cika son kuɗi. Ka zo ka anshi ₦50 an jima na maka alƙawari.
Aho.
Ilu ilu, ai dole in baka kuɗi ilu.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Yar baba? Yar baba? Ba kya je ina maki magana?
To me za a ka zo kana takura mu?
Gaskiya ina takura wa mutane.
Sana'a sannu ka shigo ne? Sanda zuwa.
Ai nan ce baki je sallamar tawa ba.
A'a ina can ciki ne. Sanda zuwa.
Dawo kusa da yar taki.
To. Ka ganta dai tana zaune.
Aka haɗa haka 500.
Ke.
Da wannan da wannan. Da uku haka 500. Haka da haka da haka. Kin ga wannan ƙaramin wannan wannan ma gai.
Yanzu da Allah in tambaye ki da kika maido yarinyar nan gida haka bai fiye maki a'ala ba. Tun da kike ke kin taɓa ganin aljani ya fitar da aljani tun da kike a duniyar nan? Ai shi Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya halicci ɗan adam ya halicci mala'ika ya halicci aljani shi ne yake maganin kowa.
Ke.
A a a a a a a a rabu da ita, rabu da ita.
Wa kake tofawa yawu ne wai?
Ke.
Ba laifin ki ba ne, ba laifin ki ba ne.
Ke.
Tofa min yawu yake yi.
Abin da nake so da ke tun da yanzu Allah ya sanya kin sheƙa kin ga babu tsaba kin ɗauko ta daga wannan bokan yanzu kin dawo da ita yanzu da in Allah ya so ya yarda da alfarman manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wannan yarinya za ta samu waraka. Saboda haka abin da za mu ci gaba da yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawwa ita da ba rayuwar duniya Allah ba zai taɓa barin ɗan adam haka na ba sai ya jarraba ka. Ba ki ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a hasaban nasu an yi tura ko an yi qulu amana wa hum la yuftanu. Haka kawai Allah ya halice ka dan ka ce ka yi imani da shi sai baka kana saka ka bai jarabce ka da wani abu ba. To wannan mu mun da Allah ya jarabce mu da wannan yarinyar amma da laifinki.
Maganinka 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 maganinka.
Ke! Ha'a! Wa me ya same ki ne haka?
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Kaka shafa, kar ka shafa min, kar ka shafa. Ka iya na kuɗinka. Zuba mai abinci in ci in tashi in fita. Dama kin ce ɗazu mun fita ake nema ga wajen fita nan. Hanyar waje. A fita ka a ƙara zuwan mana kwaɗayi. An ga mun dafa shinkafa da miya. Ba ka ci ta ba.
Dan girman Allah ka tsaya.
Na tsaya.
Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya. Wallahi yanzu da na samu labarin ka shigo gari, shi yasa na ce bari in zo in gaishe ka in ma sani da zuwa.
To alhamdulillah na gode shikenan.
A'a akwai bayani mana.
To da yake ina sauri amma dai ina sauraron naki me yake tafa da ki?
Ni dai abin da nake so in gaya ma dan girman Allah duk abin da ya faru tsakanina da kai da wani saɓani da aka samu da wani rashin fahimta dan girman Allah ka yi haƙuri ka taimaka ka mai da ni ɗakina ka san fa ina son ka Wallahi tun da muka rabu da kai ba ni da kwanciyan hankali, ban ci ban sha, kullum cikin tunani saboda tsabar son da nake maka.
Na ji duk abin da kika faɗa, kuma ni mamaki ma ne da wannan bayanin naki. Saboda wannan maganar ya kamata tuntuna a ce an wuce wannan lissafin. Saboda yanayin da kika sa kanki bai kamata a ce ma na tsaya na kuma koma zamantakewa da ke ba. Ba don komai ba, duk matar da ka tsince ta irin layin da aka same ki, to mata ce da ya kamata ka ji tsoronta, saboda ba a san me ma kika je kika koyo ba. Ke ce gidan boka, ke ce gidan wa, ni kuma Allah na tuba muna 'ya'yan malamai, mai haɗa mu da harka da masu biye-biyen bokaye? Ai ba zai yiwu ba. To ni yanzu shawarar dai da zan baki a taƙaice, dan da na san zan fito ma in same ki a nan, ko fitowar ma ba zan ba. So ki yi haƙuri, ki dangana, ki bar wa Allah komai. Amma dai ina mai ƙara baki shawara, ko dan gaba ki kiyaye bin gidajen boka, ƙarya ce. Ku dinga zuwa gidajen boka suna gaya muku ƙarya, kuna ɗauka, suna hure muku kunnuwa. Wanda in a lokacin an gaya miki gaskiya ba lallai ki ɗauka ba, to amma yanzu daga baya kuma kin zo kin shiga da na sani. To ƙarshen duk wata mace mai biye-biyen gidan boka kenan, da na sani, kamar yadda yanzu kike. Ki zo ki kashe aurenki kuma bokan ba abin da zai miki.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri, kai fa yanzu haba dalin dalin.
Idan har gaskiya ne ki koma bokan ya aure ki mana.
Dalin dalin.
Dalin wannan wani lissafi ne na baya, amma yanzu samsam.
Kar fa ka manta yanzu fa, yanzu ka fa zama fa rabin jikina fa.
Dan Allah ki yi haƙuri, kar ma wani ya zo ya ga wucewa, ya zo ya gan mu a haka ma ya zaci wani abu, tunda an san cewa ba ma tare. Dan Allah ki yi haƙuri. Zan ɗau mota ta gaba ko kuma in koma gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace.
Tab, na janye.
Yanzu wannan gidan ba zan koma shi ba. Inna lillahi, wallahi sai na koma gidan nan. Allah sai na koma gidan malam.
Yarinya, akwai magana sha, za ki sha ko kuma a sha miki?
Me za a sha min?
Eh, maganar shan shayi ne, shayi ne ya fito mana. Ai tunda kika ga sha shida, shida, sha shida ce ta fito min ai a nan. Eh, sha shida shayi. To shine yawa.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani.
Akwai kuma maganar hawa, za ki hau ko kuma a hau da ke.
Kamar ya? Hawan me kuma?
Eh, mota. Eh, akwai maganar mota ta fito ai a ciki. Tan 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 ta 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 tasi. Yawa, maganar tasi ce. Akwai maganar ci kuma, za ki ci mai bi kuma cinye miki za a yi.
Cin me kuma malam?
Maganar cin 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 cin, amma mun cire cin saboda ai ci din ce ta fito mana. Cin cin cin.
Oho.
‘Yan zubo za su nisanta mu ga Allah.
Akwai magana yi, za ki yi ko kuma a yi da ke.
Kamar ya?
Magana. Eh, zance ne ya fito mana.
Eh.
Yawwa. Akwai magana kwana, za ki kwanko a kwan da ke.
A'a malam, gaskiya.
Eh, to shi kenan. Ai na ga hawa'i. Akwai maganar wani wanda kike so. Eh? Eh. Jazuli. Mutari. Halilu. Halliru. Nazifi. Ibrahim.
Ibrahim ɗin ne.
Kuma shi ma iya son ki.
Sosai ma kuwa.
Yawwa. Mahaifiyarsa ce ba ta so.
Watan malam ita ta hana ni na rayuwa da shi. Ta hana ni jin daɗin rayuwa da shi. Wannan wace irin kai. Wannan mata ta sa ni a gaba.
Ai in dai kin shirya za mu yi miki aikin da ya kamata. Mahaifiyarsa mutuniyar Daura ce?
Anya kuwa?
Saira. Nazifi. Abdul Ahmad. Ali Nuhu.
Malam, wannan ai yayana ne.
To,
'Ya'yan wa muke da ni da shi ma.
To alhamdulillah, yarinya ban hannunki.
Malamin mata.
Ungo. Goggoga.
Malamin mata.
Ki goggoga a jikinki. Goggoga ko ina.
Malamin mata. Malamin mata.
Malam, ni fa ko me zan yi, ko me zan aikata idan har dai zan auri Ibrahim.
Yarinya, kin gani ko? Kin san dela mai gurguwa?
Eh, na sani.
Kwalabar ai ta kai kamar wannan. Kin san mai loko? Za mu zuba miki wannan garin magani. Sannan za ki haɗa da loko cikin nan. Za ki shafa ranar Juma'a. Gari yayi shiru an tafi masallaci. Ki shiga guri ki sa sakata, kar ki bari kowa i ganki. Ki shiru! Ki kalli sili. Sai ki da ki kalli ƙarki haka. Ki saduda. Ki shafe jikinki da shi.
Malam, loko kuma? Malam, ba haɗari akan wannan maganar taka kuwa ta in shafa loko a jikina?
To tun taɓa ganin wanda ya samu duniya rana tsaka? Yarinya, fitsara zaki min?
A'a.
Ke mu da za mu hana idan mu bacci mu tura mutanen ɓoye su je su yi miki aiki, mu ba mu ga ɓacin rai ba sai ke da zaki shafa loko?
To zan shafa.
To abin da kika ji ki dawo ki gaya min. Za ki tafi har ƙofar gidan su Ibrahim da wannan loko a jikinki, jikinki iya tururi ka amma ana kaɗa miki gangi. To ki je ƙofar gidan ki tsaya, amma idan kika so sa lamari ya lalace.
Ka tabbatar, malam?
Ƙwarai kuwa, ba na buƙatar ko sisinki. Tashi ki je.
‘Yan zubo za su nisanta mu ga Allah. ‘Yan uwa mu ji tsoron Allah.
Sintiri.
Wato malam, abubuwa fa sun damalmale gaba ɗaya, sun dagule, babu daɗi, wai mahaukaci ya cika shi.
Kamar yaya?
To dukkanin abubuwan da ka gindaya mun ko ƙwaya ɗaya ban ƙetare ba.
To.
Amma kuma al'amura na sake rincaɓewa suke, malam. To shine nace yanzu ya za a yi?
To laifinmu ne? Na ce laifinmu ne ko kuma laifinka ne? Nan na gaya maka, na ce maka ka je a kawo kuɗi, ka tafi sai da aka yi kusan mako 3 ka zo gidan nan. Daga na baya kuma mutanen ɓoye suka yi fushi. Saboda an ce za a kawo kuɗi ba a kawo musu akan kari ba. Mu dan mu ne? Ni yanzu maganar kuɗi na damu da kuɗi ne ko me? Gidaje ina da gidaje sun fi 800 banda filaye. Banki ma sai da suka aiko min da takarda suka ce in daina kai musu kuɗi. Ba su da gurin da za su zuba kuɗi. A'a.
To malam, ka san sha'anin rayuwa a yau. Kadaran nan tun lokacin da na fita daga nan na ɗaga gonan nan ba ta su yi ba. A hakan ma fa sai da na karya da ita fa ne watsa watsa, sannan ma aka siya ta naira 1,500,000.
Hatta kai miliyan da biyar?
Ƙwarai da gaske.
Ka ba mu nawa?
To na baka 150,000.
Yau.
Kuma na ɗauki naira 100,000 na sai abinci a gidana. Sannan ragowar abin da ya rage 1,250,000, ka san zan tada koma da jari na. Kuma baya da haka zan biya haya ta shago.
Haya kake?
Haya nake.
To abin da za mu yi maka aikin da za ka mallaki gidan kuma ka mallaki rumfar kasuwar.
Yanzu idan na kawo kuɗin gaba ɗaya zan mallaki waɗannan abubuwan ba tare da wata matsala ba?
Haba malam, bari in gaya maka kai, Allah ya haɗa mu da mutanen arziki. Nan da kai ka san Aliko mai gidajen mai.
Na san shi.
To nan ike zuwa izo i zauna. Ai baya wasa da addu'a. Duk garin nan akwai mai gidajen mansa?
Babu.
Akwai inda ake layi kamar gidajen mansa? Ka san AA Rano?
Na san shi.
Na sha cewa ina son lemo, da kansa zai taso ika min saboda girmama malamai. AA Rano.
Gaskiya ne.
A'a.
Gaskiya ne malam.
Me Allah bai mana ba ne yaro? Inda ƙarya muke faɗa za a bi mu ne? Nan da ka gani ba wanda ba sa zuwa.
Gaskiya ne malam.
Kuma zan gaya ma wani sirri yanzu.
To.
Akwai ɗan takarar gwamna a cikin garin nan.
Eh.
Wallahi in bai wasa ba yana nan za su yi masa sakiyar da ba ruwa.
To malam, a nusashe shi mana ya zo a yi masa aiki.
A ba nan ne suka zo ba suka sa muka hana idan mu bacci muka roƙa musu Allah. Aka tafi mu kuma aka mai da mu a banza. Fito na fito maka ɗin bigindin. To wallahi yana nan ina gaya ma a cikin garin nan ɗan takarar gwamna ne, in bai wasa ba wallahi ba ma sittir ba za su yi masa, wallahi sun masa tsiyaye dan suna nan su nema tatsa.
To ai malam, tunda baya iya biyan haƙƙi kaɗan ma ya gani.
Eh yaro, bari in gaya maka, in dai muna raye wallahi duk mutumin da ya taɓa mu sai mun taɓa shi.
Malam. Eh.
Duk mutumin da imana kankara wallahi sai mun masa na itace.
Wannan na san haka malam.
Ba muna nan ba ne ga siyasar ta.
Malam ai ba a taba ka lafiya.
Ka je ba komai, ka je ka kawo mana kuɗi. Muna nan in bai wasa ba. Dan takarar gwamna ne. Wallahi sai sun masa kiyar da ba ruwa in bai yi da gaske ba. Sai da muka gaya musu su tsaya su nutsu, su kwantar da hankalinsu, a tsaya ai abin da ya kamata. Suka tafi ana biyu biyu. Mun yi aikin ma har yanzu lakata aka yi min, aka ɗan lakata min, lakace na hana ido na bacci, na tara al'umma aka yi aiki, amma ɗan lakata min aka yi, wai in ci gaba da aiki, in ci gaba ɗin.
Salamu alaikum.
Ah, Samira sanda zuwa.
Mama?
Na'am. Sanda Sannu yawwa.
Sannu mama.
Sannu.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Aisha, ya jikin naki?
To ka ta nan da sauƙi.
Allah ya baki lafiya.
Allah ya baki lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama?
Na'am.
Anya a al'amurorin nan nata ko babu mutanen ɓoye?
Mutanen ɓoyen uwarki.
Ah. To. To. Abin da sai a hankali ni da na rasa gane wannan abu.
Mama?
Na'am.
Ba a kai ta wajen malami ba ne?
Wani malam?
Malam mai kankat mana. Da a ce wajen malam mai kankat kika kai ta da ta samu lafiya, saboda kaf a eriyan nan shi yake ganin mata na eriyan nan. Da a ce wajen shi kika kai ta ni na tabbata da ta samu lafiya.
Malam mai kankat? Ai nan na kai ta. Ba karewan kankat din ma kwananta nawa a gun mai kankat?
Kwana fa kika ce?
Eh.
Tsumuwa, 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 tsumuwa.
To gaskiya ina dai ganin bata tsumu bane.
Allah ko?
Allah da ta tsumu a wajen shi na tabbatar da yanzu ta samu lafiya.
Ba abin da ban kashe ba awakai na zabi ke haddasa talatalo. Banda talatalo kaji kuma kaji ai wannan karama alhaki.
Kimo kin ci gaji, kin ci gaji, kin ci gaji.
Ke haba Aisha. Me yasa kike yin haka?
Allah ya baki lafiya Aisha.
Allah ya baki lafiya.
A ke ba wani abu ba ne, 'yar uwarki ce ta zo ta gaishe ki kuma saboda jikinki ai ba faɗa ba ne ko?
Samun baya.
To.
Kaina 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 wannan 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 wannan.
To shikenan shikenan yayi ko? To sannu.
Wato na samu labari to ka hau dokin zuciya a matsayinka na musulmi aƙili mai hankali da iyalinka da komai. Ka hau dokin zuciya har ma na ji labari wai ka saki iyalinka ka tafi. To tunda ka tafi ka je ka dawo, alhamdulillah ka je lafiya ka dawo lafiya. To amma abin da zan ce ma, wallahi wallahi idan baka da masu baka shawara ta gari to kai ba kowa ba ne a musulmi a mutum. Ko yaya ka riƙa neman shawara. Dokin zuciya ba naka ba ne. Kuma ni yanzu ba zan iya ce ma ka dawo da ita ko kar ka dawo da ita. Ba zan iya ba. Matarka ce. Abinda kuma ka ga mafitarka shi za ka yi. Ba ni da sai a kai. Amma abin da zan gaya ma duniya ba ta son irin haka.
To alhamdulillah duk na ji bayanin da kai, kuma abin da ya faru a wannan al'amari, ka san duk mutumin da aka ce yau ya wayi gari ana faɗa masa cewa ga iyalinsa tana biye-biyen gidajen boka. Abin nan tun ana faɗa min da wai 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 sai da har na zo na ga zahiri da idona. To kaga daga lokacin da ka tsinci iyalinka a cikin irin wannan lamari, duk irin yadda ka kai da sama ta ka dole ka ji ka ja da baya. Ba dan komai ba ta hau hanyar bata. Duk wacce aka ce tana bin bokaye da irin wannan 'yan tsubu, to komai ma za ta iya yi.
Gaskiya ne.
To wannan dalili shi yasa na yi amfani zuciyata kawai ta hasala har aka zo ga wannan yanayi na rabuwa. To amma duk da haka ba zan iya ce ma an rabu kenan ba. Insha Allah zan ga duk yadda za a yi domin a samu a warware wannan abu, ko ma dai menene dai insha Allah za dai a ji daga baya insha Allah.
To a yanzu ni ba zan iya ce ma ka dawo da iyalinka ba ko kar ka dawo da su. Ba dan komai ba saboda ɗabi'u da ta koya wani iri. Bin 'yan tsubbu malamai da sauran bokaye wannan ruwanta, amma kuma ya rage naka.
In ka dawo da ita labasa, in ka gida da ita shawara kuma ta rage naka. Yanzu wuƙa da nama suna hannunka, sai yadda kai.
Ba matsala insha Allah. In Allah yadda komai zai zo ƙarshe in Allah yadda.
To ba Allah ya amince.
Sai dai kuma na dawo ba a zo da ƴar tsaraba ba, amma dai za a aiko insha Allah.
Ai, ba Ba komai, ba komai.
Na gode to, a huta lafiya.
Na gode.
Na gode ƙwarai Amin, amin.
Allah huta da gajiya. Madalla.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka, don farace, don farace, malamin mata.